طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar, a 20 ne ko ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1433, wadda ya yi daidai da 14 ga watan 1 shekara ta 2012 a lissafin miladiya. A wannan safiya kuma mai sanyi da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lada ga dukkan mutumin da ya fito daga gidansa domin bautawa Allah a cikinsa. Allah ya samu dace. Na ci gaba da karatunmu na Khutuwatun ila Sa'ada. Yau za mu tashi kan sabuwar matashi yadda malamin ya samu suna Al-mujtama'u la yadfa'uni li fi'li ta'at. Haka ne? A nan abin da malamin ke so ya bayyana shine cewa zaka samu mutum ya fahimci duk abin da aka faɗa a baya na yadda mutum zai zama sa'idi, ya zama mutumin kirki, ya zama salihi, ya zama mai sa'a, mai samun nasara a duniya da lahira insha Allah. Amma kuma yanayin da yake zaune ciki, mujtama, in an ce mujtama ana nufin society da mutum ke zaune a ciki, shi kuma la yadfa'uhu li fi'li ta'ati, shi wannan al'ummar da yake zama cikin, sawa'un abokai ne ko kuma yanayin garin ne ko ƙasar da yake zaune, al'ummar dai da yake ciki ba ta tura shi zuwa ga aikata da'a, saboda yawan lalacewar al'ummar wajen nisa daga hanyar Allah da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da suke rudar mutane su hana su bin abin da yake daidai sun fi abubuwan da suke kiran mutum zuwa ga aikata daidai. To irin wannan al'ummar in mutum yana cikin ta ya zai yi? To shine abin da malamin zai faɗa. Sai ke cewa al-mujtama'u la yadfa'uni li fi'li at-ta'at. Yace al-mujtama'atu taghayyarat kathiran. Al'ummomi, duk da in an ce al-mujtama yana da bambanci da al'umma, amma mu a Hausance al'umma shi ake nufi da mujtama, ma'ana yanayin zamantakewar da muke ciki, kamar da ake cewa society a Turanci, to shine mujtama. Yawwa, inda mutum yake zaune. Yace taghayyarat kathiran, al'ummomi sun cancanza da yawa, canji mai yawa ƙwarai da gaske. Yace fasha fi ba'dha al-kadhibu, ƙarya ta yadu, ta yawaita, ta fantsama a cikin wato wasu daga cikin waɗannan mujtama'at, wato wuraren zaman da mutane suke zaune. Wa ikhlaful wa'idi, wa ikhlaful wa'di, da kuma saba alƙawari. In an ce ikhlaful wa'di ana nufin kai alƙawari ka zo ka saba. Wannan yayi yawa a tsakanin mutane, har mutane ba sa ɗaukar sa wani abu mai muhimmanci. Zan yi kaza sai in zo in ƙi ƙememe, kuma ana gani na wanda na gaya ma zan yi ɗin yana kallo, kuma la'alla ma yana tuna min, amma san ba zan yi ba, kuma ba na jin wani abu ne wato a zuciyata wannan na saba masa. Akwai ikhlaful wa'di, akwai ikhlaful wa'idi. Menene ikhlaful wa'idi? No. Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi nassoshi a cikin Alƙur'ani cewa wanda ya kaza za a yi masa kaza na azaba, wanda ya kaza mummuna za a yi masa azaba ko? Wannan irin nassin da kake ji shi ake ce ma nususul wa'id. Wa'id shine narko ko alƙawarin za a yi wa mutum azaba in yayi kaza. A shi kuma alwa'ad shine a yi wa mutum alƙawarin alheri, wanda ya abu kaza na alheri to zai shiga aljanna, wanda ya abu kaza na alheri zai ga kaza a duniya, wanda ya sadar da zumunci za a tsawaita masa rayuwa a duniya kuma a ƙara masa arziki. Wannan duk alƙawari ne. A saba shi shi ake ce mai ikhlafu. Yawwa, ikhlaful wa'di shine saba alƙawari, ikhlaful wa'idi kuma a shi ma saba wa alƙawarin azaba. Wannan na kawo shi ne kawai don in bambance tsakanin in ka ga wancan da wannan, amma yanzu ba mawdu'in mu ba ne da muke magana. Allah subhanahu wata'ala baya ikhlaful wa'di, amma yana ikhlaful wa'idi. Wa ikhlaful wa'idi manhatun wa manqabatun, sabawa alƙawarin azaba daraja ce kuma Wato kyauta ce da Allah maɗauki yake wa bayansa. Idan ya alkawarin wanda ya kaza na laifi zai sa shi a wuta, to ran tashin alkiyama yana iya gafarta masa. In ya gafarta masa bai masa azaban nan ba, me yayi? Ai kage ya saba ma wancan alkawari da yayi na azaba ko? To wannan aikin alheri ne Allah Maɗaukaki, ko kuma in ce wata baiwa ce da Allah Maɗaukaki ke wa bayinsa. Yayi alkawari zai ma azaba, in ya saba to shi bai komai ba. Na faɗi wannan ne da saboda a bambance daga ƙungiyoyi irin su Mu'tazilawa da suke ganin Allah Maɗaukaki ba zai wannan ba. Su a ganin su duk wanda Allah ya ce zai sa shi a wuta to dole ne Allah ya sa shi a wuta, haka suke cewa. Yawwa, to wannan kuma ba daidai ba ne. Allah subhanahu wataala yana faɗin abu ya aikata abin da ya ga dama, wannan kuma ba saba alkawari ba ne, rahama ce da baiwa da yake wa bayansa. Amma in alheri ne Allah ya ce zai maka, to ba zai saba ba. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Yawwa, to nan zancen da malami yake shine yawan saba alkawari da mutane suke. Mutum ya kulla alkawari tsakaninsa da wani sai ya zo ya bata shi. Wa qati'atur rahimi, haka nan kuma wato yanke zumunci tsakanin dangi, tsakanin yan uwa na jini, wannan ba ruwansa da wannan, wannan baya kai wannan ziyara, gashi kuma dangantakan nan ta hada su. Yace wannan shi ma yayi yawa a cikin al'ummar da mutum yake zaune. Zaka ga mutum yana zaune da yan uwansa gari guda, amma sai wata 6 bai je gidan wani ba. Wannan duka ba daidai ba ne. Ya kamata ya zama cewa ana ziyarce-ziyarcen juna, kuma sannan ana alaka da juna. In harkar wannan ta taso a shiga ciki, yana buƙatar taimako a taimaka masa, wani abu na alheri ya same shi a yi masa murna, abu kuma mummuna ya same shi, rasuwa ne, rashin lafiya, hatsari, a je a yi masa jaje. Duk waɗannan abubuwan bai kamata wato a rasa su ba. Alal aƙalla ko da waya ne, in ba za ka iya zuwa da ƙafa ba, ka buga wa mutum, dama na bugo ne in gaishe ka, to za ka ga za a samu alheri, kuma mummunan zato zai kankanta, za a samu kyakkyawan zato tsakanin al'umma. To ya ce ni abin da nake ko al'ummar da nake zaune a ciki, ƙarya ta yi yawa a ciki, saba alƙawari ya yi yawa a ciki, yanke zumunci ya yi yawa a ciki, wa uququl walidaini, haka nan kuma wato keta haddin iyaye da saba ma iyaye da rashin musu biyayya, da wato duk abin da zai saba ma iyaye na rashin kyautatawa, aikata abin da ba sa so, yi musu maganar da ba sa so, duk waɗannan abubuwan sun yi yawa a cikin al'umma. Wal kasalu an ada'i ta'ati, haka nan kuma akwai kasala daga aikata da'a. Mutane sun zama sai lalaci, ba abin da suke sha'awa illa su more su ji daɗi, amma zancen su bautawa Allah ba sa son sa, ba sa so su yi, sannan kuma suna da kasala akan haka. Yace duk wannan yayi yawa a cikin wato al'umma yanzu. Yace wa adamu tawarru'i an shubuhati, da kuma wato rashin a tsantseni daga barin shubuha. In menene shubuha? Duk abin da bai bayyana gare ka ba, ba ka da tabbas wajen halaccinsa ko rashin halaccinsa, babu nassi kuru-kuru a kansa, amma ya fi kama da wato abin da ba daidai ba. Maimakon ka tsaya kai bincike kai tambaya, daga kaji abu suka ce to ai zamanin namu ne, larura ce kawai, ka je kai amfani da shi kawai, ai ba wani abu. To mutane yanzu sun yawa wajen rashin wato tsantseni da rashin kaucewa irin waɗannan abubuwa. Duk abin da to mutumin da ba wai zancen ma shubuha ba, abin da yake kuru-kuru nassi ya zo akan cewa haramun ne, ya ake fama da mutane akan su bashi. Abu kuru-kuru, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka imani, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kuru-kuru gashi nan. Banda giba, kun ga giba menene? Nassi ya zo akan a cikin Qur'ani akan giba ko bai zo ba? Kuru-kuru gashi nan. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ya ku waɗanda suka yi imani, ku bar da yawa daga cikin zato. Ka zauna kawai kai ta zaton dan uwanka musulmi da mummunan nufi, cewa yanzu haka kaza ne, yanzu haka kaza ne, in ka gan shi ma shi da wani yanzu haka kaza suke kullawa. In ka yi wannan abun, in ba kai ba, ba abin da zai hana ka zauna lafiya, amma sai ka ɗora wa kanka bala'i ka shiga cikin wannan abun, kuma Allah zai tambaye ka. Kun ga wannan abun nassi ne a Qur'ani haram. Duk inda Allah maɗauke ce ijtanibu, malamai suka ce babu lafzin da ya kai ƙarfi, malaman usulul fiqh kenan, duk Qur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu lafazin da in aka yi amfani da shi yake da ƙarfi wajen nuna abu ba a san sa cewa haramun ne irin ijtanibu, har ya fi la ƙarfi.
La taf'al bai kai ƙarfin a ce ijtanib ba. Na ijtanibu ƙuru-ƙuru ba da ɗaukar wata fassara. La za ka iya cewa to karhanci ake nufi ko mai, amma ijtanibu, ku nisanci kaza. Sai aka wannan zanni, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Sai kuma ce wala tajassasu, kada kuma ku riƙa binciken laifukan juna da sirrin juna, wannan na kwakwalar wannan, me ake ne yau a gidan wane mai wani, ai na ji ma an ce kaza, na ji ma an ce kaza. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ga abin da nake so in faɗa, kada sashen ku su riƙa gibar sashe. Zikruka akhaka bima yakrahu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasara mana, ambatan dan uwanka da abin da ba zai so ba, abin da yake ki zai kyamace shi, ba zai ji daɗi ba, to ka faɗe shi, wannan abun shi ake ce magiba. Har ya musalta shi da wani abu, ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, ya ce fakarihtumuhu. Ɗayan ku zai so a ce zai ci naman ɗan uwansa a mace? An ɗauki ɗan uwanka ya rasu, an je an kai shi makabarta an binne, a ce za ka ƙaddara zai yi daɗi a zuciyarka ka tashi ka tafi ka tona kabarin nan, ka sa wuƙa ka yanko ɓangaren jikinsa, ka zo gida ka dafa ka ci. Allah ya iya misali, ba abin da Allah bai iya shi ba. Ku duba wannan irin misali, wannan ɗan adam ne zai iya wannan? Zai ce ai tabbas za ku ƙi shi. To wannan shine misalin kai giba da ɗan uwanka, baya nan ka ambace shi da abin da in yana nan ba zai ji daɗinsa ba, kuma komai ƙanƙantar abin, ko da siffar jikinsa ce, ka ce masa ɗan duƙurƙuri, ina ɗan duƙurƙurin mutumin nan, kana cewa gajere, ka gaya wa abokanka baya nan, wannan shi kansa giba ce. To waɗannan abubuwan su kansu muna wasa da su, ina zancen shubuha, ina kuma wanda har yanzu zaka je yana cewa ana cewa abu cin kaza haramun ne, ce to ai mu haram din ma muke nema. Wannan kuma yana cikin mutanen da ran da Allah duk ya kama irin su baya ƙyale su, sai idan da wata rahama dai tasa da Allah madauke su. Amma wannan yana kusa da mutum ya izgili da addinin Allah. Allah ya ce baya son abu, haramun ne ka aikata kaza, ka ce ai kai haram din ma kake nema, wai in ba a ce haram din ba yanzu ya za a rayu, wa ya gaya maka? Allah maɗauki ya kyauta. To idan ya zama al'umma ta zama irin wannan, ya za a yi ta tunkuɗa mutum, ta taya shi, ta tallafa masa, ta taimake shi, ta sa shi ya zama cewa mutumin kirki ne, zai riƙa da'a, zai bar ƙarya, zai bar giba, zai bar zunɗe, zai bar annamimanci, kuma zai zama mutumin kirki, zai riƙa tashi yana sallar dare, ya roƙi Ubangiji gyaran rayuwarsa. Haka ba zai samu wannan ba, saboda al'ummar da yake zaune ba ta taya shi, ba ta ɗora shi a hanya, ba ta taimakonsa akan ya zama irin wannan ɗin. Shine abin da malamin yake so mu fahimta. Sannan yake cewa wa tanafasan nasu fi duniyahum, kuma mutane suna rige, wato suna tsere akan harkar duniyarsu, ba sa tsere kenan akan harkar lahira. Ko ma'ana abin da suka fi tsere a kansa shine duniya, in mallaki kaza, in mallaki kaza, ya za a yi wane mallaki abu ba ni da shi, ya za a yi a ce wane wai ya fi ni a cikin al'umma, ya fi ni daraja, an fi kallonsa a kaina. Wannan abun shine abin da mafi yawan mutane suke mai da hankali a kansa. Wa'adan nasu ba'dhum ba'dan min ajliha, kuma saboda duniyan nan, shine min ajliha, saboda ita duniyan nan, adan nasu ba'dhum ba'dan, mutane suna gaba da junansu, wannan na gaba da wannan, wannan na gaba da wannan, ba dan komai ba, saboda kana ganin Allah ya yi wa dan uwanka baiwa, ya bashi abin da bai baka ba, kai kuma wato sai ka tada hankalinka ka ce dan me Allah ya baiwa wani abu kaza, shikenan sai hasada ta shigo. Dama hasada ita ce me? Fatan wata ni'ima da Allah ya yi wa dan uwanka ta gushe, ko ta dawo kanka ko a rasa ta. Wannan shine hasada. Yawa, dan me Allah zai kaza? Shi kuma wannan i'tiradi ne ga Allah maɗaukaki a kaddararsa. Nan ce i'tiradi shine ka bijiro wa Allah, dan me ya Allah, dan me zaka bai wani kaza? Wani idan ya ga alheri a gun wani baya iya bacci, saboda munin abin da ke cikin zuciyarsa, ya ga ya za a yi wane mallaki abu kaza, shikenan sai hankalinsa ya tashi, bacci ya juya nan sai ya tuno, ya juya nan sai ya sake tunowa, ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, ya dugunzuma, dan me Allah zai kaza? To kaga wannan adawa yake dawa da mai raba abun, Allah subhanahu wataala. In ka tambaye shi zai ce ba haka yake nufi ba, a ce yaya mutum zai zama abokin gaba ga Allah? To amma aikinsa da zuciyarsa ta nuna haka. To Allah ya tsare mu.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hasada tana cin kyawawan ayyukan mutum. Aikin da kake aikatawa mai kyau, da nafilfilin nan, da azumin nafila, azumin nafilar sallah, da sadaka da zaka yi, da ziyara ga yan uwanka, da sadar da zumunci, kyautata ma iyaye, duk waɗannan ayyukan alheri ne. To idan mutum yana da hassada a zuciyarsa, baya son alheri ga wani, to Allah Maɗaukaki na sa hassadan nan ta riƙa cinye ayyukan nan nasa masu kyau, sai ya tashi ba shi da aiki mai kyau ran tashin alƙiyama. Allah ya tsare mu. Sai ce wa tanafasu fi mayadiniha, kuma mutane suna tseren nan a fage daban-daban na duniya. Shine mayadiniha, mayadin jam'in maidan, maidan shine fili, fage. Yawa, a fage daban-daban na duniya mutane suna ta wato rige, suna tsere. Ma'a ghaflatin jaliyatin, tare da gafala bayyananniya, an ahwalil akhirati, sun gafala, bayyananniyar gafala daga halayen lahira. Ba sa tunanin me za a je a samu a lahira, za a tsaye da su gaban Ubangiji a tambaye su me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, duk suna manta waɗannan, sun gafala. Wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala, saqa qasasal anbiya'i, Allah ya jero mana, ya koro mana kissoshin annabawa, wa ahwalahum, da kuma halayensu, wa akhlaqahum, ya jero mana kuma ɗabi'unsu, ya ba mu labari, wa ibadatihim, da kuma ibadar da suke aikatawa. Ma'ana in mutum yana karanta Alkur'ani, Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana tarihin annabawa, haka ne ko ba haka ba? Sannan ya ba mu labarin halayensu, ɗabi'unsu, da yanayin da suka rayu a ciki, da irin ɗabi'un yau da kullum na mu'amalar da suke wa mutane, da kuma yadda suke tashi su yi ibada. Duk an ba mu labari a Qur'ani ko ba ba mu ba? To ya ce an ba mu wannan ne wa amarana bil iktida'i bihim, kuma ya umarce mu da mu riƙa koyi da su. Dan idan aka ce kai koyi da mutum kuma ya zama ba a baka dama ka samu labaran yadda ya rayu ba, zaka ce to cikin me zan koyi da shi? Haka ne? Da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Da ya faɗi wannan, ai ya ba mu dama mun fahimci halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim, ya gaya mana. Sannan kuma ya rayu da sahabbai nasa shekaru 23 yana zaune a cikin su, ya koya musu yadda za su yi da'awa, ya koya musu yadda za su yi mu'amala da junansu, ya koya musu yadda za su yi mu'amala da waɗanda ba su ba, ya koya musu yadda za su yi alaƙa mai kyau da Allah wajen ibadarsu, wajen nafilfili da farillu, ya koya musu yadda za su zauna da iyayensu da maƙotansu da sadar da zumunci. Akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari bai koya mana ba? Abu Dharr yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar mu ba a wannan duniyar sai da ya koya mana komai, hatta al-khira'a. Al-khira'a da kha'u ba qa'un ba, qafun ba. Al-khira'a shine zuwa bayan gida. Yace hatta al-khira'a, yadda zaka je ka tsuguna a ban daki kai kashi ka wanke ka fito, an bar mu ko an koya mana? An koya mana. A wata riwaya Abu Dharr cewa kai hatta abin da tsuntsu yake, yadda tsuntsu yake rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Ya koya mana ko bai koya mana ba? A wajen babin mai tawakkali, ya ce da a ce kuna tawakkali, haƙiƙanin tawakkali ga Allah Maɗaukaki, da Allah subhanahu wata'ala ya arzuta ku kamar yadda yake arzutar da tsuntsu wanda yake wayar gari cikinsa khisaman, a ɗamfare ɗamamme ba komai a ciki, wa yaruhu bitanan, amma ya dawo cikinsa a ciki. Gashi bai aje komai a gidan nan ba, amma kuma zai tashi ya fita ya je ya nemo, in ya nemo kuma Allah maɗauki ya bashi, kuma ya dawo har ya ɗauko na ƙoto da zai baiwa ɗan ƙaraminsa. Haka ne ko ba haka ba? Kaga a wannan babin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda za mu tawakkali. To babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari bai koya mana ba. Kasancewar ya koya mana nan dalili ne na cewa ashe to ya faɗa ne don mu koyi da shi, ba labari ne kawai ya ba mu dan ya zo ya wuce haka ta bayan kunnen mu ba tare da mun amfani da shi ba. A'a, an gaya mana ne saboda mai koyi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ta'assi bi ahwalihim, haka nan mai koyi da halayensu. At-ta'assi shine kayi dai koyi, da iktida'i da ta'assi ma'anar su ɗaya. Kayi abin da wani yayi. Fi ma lam yukhalif shar'ana, cikin abin da bai saba ma shari'ar mu ba. Nan yana magana dama da annabawa ne da suka gabata. Yau amma dangane da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ai duk abin da ya zo mana da shi shine shari'ar mu. Yau amma yana magana akan annabawan da suka gabata, duk abin da suka zo da shi to mai koyi da shi, sai idan mun samu nassi cewa a'a mu a shari'ar mu kaza ake ba kaza ake ba. Mun gane? Yawwa.
Wannan yana tuna ɗalibin ilimi mas'ala ta usulul fiqh da malamai suke faɗa cewa shar'u man qablana hal huwa shar'un lana aw laysa shar'an lana. Wato shari'ar waɗanda suka zo gabaninmu shari'a ce gare mu muwa mai aiki da ita ko ba shari'a bace? Maganganu mafi ƙarfi na malamai shine shar'u man qablana shar'un lana illa fi ma khalafa shar'ana. Yawa, shari'ar waɗanda suka gabace mu shari'a ce gare mu sai idan an samu saɓani. Yawa, aka samu saɓani to tamu za mu yi aiki da ita, amma in ba haka ba duk abin da ka ji a Qur'ani mutane kaza sun yi kaza an halaka su, to kai ma ka bari. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nassi akan cewa mu ma a zamanin mu yanzu mu bari, ko bai nassi akan haka ba? Ina fatan mun fahimci wannan. Yawwa, to shi da sai ke faɗa, fa qala, Allah madauki ya ce ulaika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Wannan nassi ne kuru-kuru cewa waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da su, to kuma da shiryar su kai koyi. Kun ga wannan lafazin mufrad da aka zo da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake, shi kansa ake umarni da shi ya koyi da waɗancan annabawa da Allah maɗauke faɗa a cikin Suratul An'am su guda 18, inda ya ɗauko tilka wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Isma'ila wa Yusuf wa Isma'ila wa Yunus wa Yusuf wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Sannan kawo kai wa Isma'il. To bayan wannan, bayan waɗannan abubuwan sai ce ulaika alladhina hadallahu. Mutum 18 na annabawa ya faɗa, sai ce waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar, sai ce kuma fa bi hudahu muqtadi, kuma da shiryar su kai ma ka shirya. Har yake cewa dangane da abin da ya shafi shirka ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da a ce waɗannan za su yi shirka da ayyukansu gaba ɗaya sun ɓaci. Wannan ba shine dai mawdu'in ba. Abin da ya sa malam ya kawo wannan yana magana ne akan ai koyi da su, shi yasa ya kawo wannan nassi din cewa ya faɗi halayen su ne da kissoshin su don mu koyi da su, mu yi aiki irin nasu. Fa zakara an ahlil baiti salihi, kuma Allah maɗaukaki ya ambata mana dangane da ahlil baiti salih, wato mutanen gidan nan salihi, Zakariya wabnahu, da Zakariya da ɗansa. Wane ne ɗan Zakariya? Yahya ko? Yawwa. Wa zawjahu, da kuma matarsa. A tabattulahum ila Allah, ya ba mu labarin yankewar da suka yi zuwa ga Allah, suka bar duniya ba ruwansu da ita, suna bautawa Allah subhanahu ta'ala. Wa musabaqatahum, da kuma musabaqar da suka yi, rigen da suke yi da tseren da suke, ila fi'li kulli amalin salihin, zuwa ga aikata kowane aiki salihi. Faqala, yake cewa fastajabna lahu, lokacin da Annabi Zakariya ya roki Allah cewa ya bashi da, Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi Yahya. Wa aslahna lahu zawja, kuma muka gyara masa matarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce mi fiyayyen abin da mutum zai samu a duniya nan shine mi almar'atu salihah ko? Yawa, mata gyararriya. In dan an Bahaushe ya ce maka gyararren abu, to abin da aka tsabtace shi min kulli danasin, abin da aka tsabtace daga kowace irin kazanta. Matar kirki mai son Allah, mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai da'a ga mijinta, mai son ta zauna lafiya da shi, mai son alheri gare shi, mai bashi shawarar kirki, ba mai kulla masa makirci ba, ba mai satar aljihunsa ba, ba mai cutar da shi ta kowace irin hanya ba. To Allah Maɗaukaki ashe baiwa ce kai sa'a ka samu matar kirki. Bayan wannan kuma ku duba annabin Allah Yahya, shi Allah subhanahu ta'ala gyara masa ma matar akai. Bayan gyararriya ce kuma aka ci gaba da gyara ta, aka ci gaba da wato tsabtace mata halayenta ta zama matar kirki. Shine ma'anan wa aslahna lahu zawja, kuma muka gyara masa, wato shi Zakariya kai muka gyara masa matarsa ta zama matar kirki. Innahum kanu, su ɗin nan baki ɗaya da Zakariyan da matarsa da Yahaya ɗansu, innahum, su dukkan su, kanu sun kasance yusari'una fil khairati, suna rige, shine ma'anan yusari'una, suna gaggawa tsakaninsu, wannan ya aikata alheri, wannan ma ya gani ya aikata. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa babban abin da ya kamata mu riƙa shine mu riƙa tsere wajen aikin alheri. Wannan mun sha faɗarsa ko? Amma tsere a harkar duniya ba a so. Yau ka riƙa ganin wani ya samu wata duniya ka ce kai ma sai ka samu, wannan ba a san haka.
Amma in ka ga wani na aikata aikin alheri, to kai tsere da shi, kai ma ka riƙa aikatawa. Kullum sai ya zo sahun gaba. Kar ka je kana da cewa wani iya yi ya fito da shi sabo kwanan nan, wai kullum shine farkon ma zuwa masallaci. Wannan ba daidai ba ne. Maimakon ka faɗi wannan, kai ma ka zo kai koyi da shi akan hakan, sai ka ga cewa ana samun masu alheri suna yawaita. Haka nan yana kiran sallah, maimakon ka riƙa kushe shi, to ka zo kai ma ka riga shi wata ran ka riƙa zuwa kana yi. Idan yana ka ji an ce yana tashi sallar dare, kai ma ka tashi ka riƙa yi. Yana azumi Litinin, Alhamis, ko kuma kwana 3 a kowanne wata, kai ma ka tashi ka riƙa yi. Ba za ka ce masa mai iya yi ba. Wannan kalmar tana da muni ƙwarai, muna yawan faɗi ta ko ba mu faɗi? Idan ka ga mutum yana aikin alheri, wai maimakon ka faɗi abin kirki a kansa sai ka ce masa wai iya yi, ko kuma a riƙa lankaya masa wani suna, a ustazu, eh kwanan nan fa gashi nan an koma sai kaza ake. Da ka faɗi irin wannan kalmar, wanda ka rufe bakinka. Wata kalmar, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, za ta iya aubaka, za ta iya halaka, ta ruguza rayuwar mutum, ta jefa shi can cikin zurfin wutar jahannama bai sani ba. Domin in mutum yana da'a ga Allah, sansa ake, koyi ake da shi, ya haɗa alheri ake a kansa, ba su kansa ake ba. Ko da zaka ce ai ba ina faɗa ne don suka ba, to wannan kalmar dai akwai alama, akwai ƙanshin izgili a cikinta, don haka gwanda ka batta. Abin da ake shine ka je kai ma ka yi tsere da shi, ka aikata abin da ya aikata. To waɗannan mutane guda uku da zurriyarsu yusari'una fil khairati, suna wato rige a cikin aikin alheri, wa yad'unana, kuma suna roƙon mu, ragaban wa rahaban, da kwaɗayi da kuma tsoro, wa kanu lana khashi'in, su kuma masu kaskantar da kai ne gare mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa idza aratta an tanzura ila birril walidain, in kana so ka ga yadda ake wato da'a ga iyaye, a kyautata ma iyaye, a zauna da iyaye lafiya, ya ce fata'assa bi Yahya, to kai koyi da Yahya. Fata'assa, wannan sa alifin maksura din kuskure ne. Fata'assa fi'lu amr ne, ya kamata ya zama ya sami wato harafin illa din ba. Ba fata'assa ba ne, fata'assa labari zai zama fi'il madi ko, amma fata'assa in kai kana son wato kai koyi ko ka ga ya ake da'a ga iyaye, to ka yi koyi da Yahya alaihi salatu wassalam. Faqad afna Allahu alaihi. Duk abin da fa Allah faɗa cikin Alkur'ani ne ba ƙarya ba komai, kuma kana lura da shi zaka samu darasi a ciki. Kaga muna karanta ayoyin da yawa cewa ya kyautata ma iyaye, ko ta kalmar ma guda ɗaya ce, amma ba kowa ke tadabburi ya hararo irin wannan darasi kamar da wannan malami ya hararo shi ba. Yace faqad afna Allahu alaihi, Allah maɗaukaki ya yaba masa bi qaulihi, inda yake cewa wa barran bi walidayhi. Kaga da babu da ba za a faɗa ba, ko ya faɗa ne kuma don mu ji cewa Yahaya alaihi salatu wasalam yana cikin masu da'a ga iyayensa. Wannan baya nufin sauran annabawa ba sa da'a ga iyayensu, amma ya nuna me fitan da annabi Yahaya ya fita daban a wajen wannan khisla din. Kamar yadda za a ce annabi wane shi kuma ya fita daban wajen kaza, wannan kuma ya fita daban wajen waje ko a fagen wata da'a daban kaza. Ina fata mun fahimci abin. Ashe kenan annabi Yahaya mai da'a ne ga iyayensa, shi yasa ya ce wa barran bi walidaihi, shi mai da'a ne ga iyayensa, wa lam yakun jabbaran, bai zama mai tsaurin kai, asiyan, mai yawan saban Ubangiji ba. Sannan ya ce wa idza ra'aita al-mujtama'a, in kaga mutanen da kake zaune a cikin su, al'ummar da kake zaune a cikin su, mutanen garinku ko mutanen unguwarku ko jama'ar dai da kake raye cikin su, in kaga wannan mujtama ya muju, yana taddagulewa, yana yawo fi khislatin min khisalin nifaqi, ya ɗauki wani hali daga halaye na munafikai, ya yi yawa a ciki. In an ce maja, kamar ake cewa ya mujul bahru, wato abin ya zama cewa igiyar ruwa tana karo da juna, shine mauji dama. Asalin mauji dama shine igiyar ruwa ko? To an ce maja shay'u fi shay'in, shine ya zama cewa abu ya cakuɗa, ya haɗe da juna, ya ruɗe cikin aikata wani abu. To in kaga al'umma ta ruɗe, ta cakuɗe, tana aikata wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafinci, bi ikhlafi wu'udihim, suna saba alƙawuransu, ya ce fatadhakkar, to ka tuna anna Allah qad afna ala Isma'il, ka tuna cewa Allah madauki ya yaba wa annabi Isma'ila ibn khalilihi, wato dan badadinsa, khalilinsa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Allah maɗauki ya yaba wa Ismail da me? Bil wafa'i bil wa'adi, ya yaba masa da cewa shi mai cika alkawari ne. Haka ne ko ba haka ba? Gashi nan faqala, Allah maɗauki yake cewa anhu, dangane da shi, ya ce wadhkur fil kitabi Isma'il, ka ambaci Isma'ila a cikin wannan littafin. Innahu, lalle shi Isma'il, kana, ya kasance, sadiqal wa'di, mai gaskiyar alkawari ne, ma'ana in yi alkawari yana cikawa. Kaga wannan shi ma da ba a faɗa ba ma an san mai cika alkawari ne, amma faɗin a matsayinsa na annabi kenan, amma faɗin ya nuna mana me ya yi fice a wajen cika alkawari, baya saba alkawari, kuma duk abin da zai faɗa yana gaskata abin da ya faɗa ɗin. Yace wa kana rasulan nabiyyan, kuma ya kasance wato annabi, manzo ne shi kuma annabi ne, manzo ne na Allah kuma annabi ne na Allah. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya, kamar da Allah yake faɗi. Kuma ƙari akan haka yana umartar iyalinsa da sallah da zakka, ya ce aqimus sala wa atuz zakka, kuma shi yardajje ne a wurin ubangijinsa. Ya Allah ka samu yardaddu a gare ka. Yace wa fi hali shuhhin nasi bi amwalihim, a lokacin da mutane suke da rowa da dukiyarsu ba sa so su bayar, wa iradihim, da kuma wato bijirewarsu an khullatil ƙarami, daga ɗabi'a ta karimci. In ya zama mutane suna rowa da abin hannunsu kuma ba sa so su zama karimai masu taimako, masu kyauta, masu wato miƙa abin hannunsu, fa anbiya'ullahi humul muqaddamuna fi tilka al-khulla. To annabawan Allah su ne waɗanda Allah ya gabatar, su aka gabatar a wannan ɗabi'a. Ɗabi'ar me? Ba sabawar ba, ɗabi'ar aikata karimci ɗin, ɗabi'ar kuma kyautatawa da taimakawa mutane da abin da ba su da shi. Akhbara subhanahu an ƙarami Ibrahim, annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari akan karimcin Annabi Ibrahim, annahu raga ila ahlihi, ay dhahaba sari'an, shine ma'anar raga, wato ya tafi da gaggawa ya koma zuwa ga iyalinsa lokacin da baki suka zo masa. Wani baki ne? Mala'iku guda uku da suka zo. Yawwa, mala'ikun nan da suka zo wurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yana ganin su sai nan da nan da gaggawa sai tashi ya tafi gun matarsa. Faja'a bi ijlin samini, sai gashi ya zo da naman dan maraƙi mai mai a jiki, mai maiƙo, hanizin da faffe, shine haniz, wanda aka dafa shi da wuta ya nuna. Asalin haniz shine wanda ya nuna da ƙonawa da aka yi masa, shine annadiju bisakhan, wanda aka sakhana shi aka dafa shi har ya nuna. Ma'ana dafaffen nama kuma mai wato wojiya da nama da maiƙo wanda ɗan adam yake so ya ci a jikinsa. A ya ce wa qaddamahu li thalathati adyafin faqat, amma ya gabatar da wannan abun gawa baƙinsa guda uku kawai. Amma kuga naman mai naman ɗan maraƙi ne ya tashi ya je yanka gaba ɗaya ɗan maraƙin. Abinda ake so ka fahimta kenan, baƙinsa uku ne amma ya je yanka ɗan maraƙi. Ba cewa aka yi nama ne ajiyayye yana da shi ya je ɗauko ba, a'a, naman ɗan maraƙi ne ya je yanka ɗan maraƙin don baƙi guda uku. Wannan menene? Alamar karimci ce, ba alamar rowa ba ko? To shine abin da malamin ya hango a ciki. A ya ce wa nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, manzon mu sallallahu alaihi wa sallama, sa'alahu rajulun malan, wata rana wani mutum ya tambaye shi, ya roƙe shi wata dukiya, fa'atahu, sai ya bashi qati'an min al-ghanami baina jabalaini, sai ya bashi wato garke guda na wato dabbo na abin nan wannan tumaki, baina jabalaini, wanda suke tsakanin wato duwatsu guda biyu. Ma'ana wani wadi, an ce dama wadi ana nufin filin da ke tsakanin dutse da dutse. A ariyar Maka Madina akwai duwatsu manya-manya, to tsakanin dutse da dutse kana barin wannan dutsen sai wani dutsen, a tsakanin dutse akwai fili, wannan filin shi ake ce ma wadi. To nan sukan aje dabbobinsu su zauna kafin su tafi kiwo washe gari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani ya zo ya tambaye shi dukiya, to lokacin akwai, sai ya ce masa ya je ya kwashi wannan garken gaba ɗaya duk ya tafi da shi na sani. Mutum ɗaya ne fa aka yi wannan karamci nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan mutane ya nuna muku duniyar nan bata zama komai a gunsu ba. Kuma da a ce halin mu haka yake, in kana da abu ka bai wanda ba shi da shi, ai kaga ba za mu shiga cikin kunci ba, za mu zama kullum muna son junanmu, kuma zai zama cewa junanmu babu hasada. Domin me? Dan me zan ma hasada? Dan in ka samu kana bani. Mun fahimci abin? Yau amma in ka samu baka bani, kuma kullum ka ware gefe daban, baka san ma rayuwar da nake ciki ba, dole a samu hasada, dole a samu zage-zage, dole a samu mummunan zato. To ashe kenan waɗanda suke da shi su riƙa taimakawa waɗanda ba su da shi, da haka za a samu zaman lafiya. Allah maɗauke ba mu adalci a zuciyarmu. Yace wa idza ta'ammalta, ta'allamta kai, wa idza ta'allamta, idan ka samu wani raɗaɗi a zuciyarka, Min wuqu'il inhirafi, saboda aukuwar karkacewa da lalacewa, fi ba'd al-mujtama'ati, a wasu daga cikin al'ummomi. In kaga cewa al'umma ta lalace, abubuwa sun karkace, yara babu tarbiyya, mutane kullum sai saban Allah, wanda wannan yana daga cikin manyan abubuwan da ke jawo mutane su shiga bala'i, karkacewa daga hanyar Allah. Kowa ka same shi, ko mafi yawa daga zaka samu mutane ƙarya ta yi yawa. Waɗannan abubuwan fa muna faɗar su ne saboda haka muke aikatawa, kuma idan ba wannan abun muka gyara ba, kar mu tsammanin cewa wani abu namu kullum zai zama da kyau. Allah maɗauki zai azabtar da mu saboda munin halinmu. Yawwa, in ku muka gyara halin nan, Allah subhanahu ta'ala sai ga ya kawo mana abubuwa su yi mana kyau, a sawa'un daga hannunmu ne ko daga hannun wani. Allah subhanahu ta'ala ya kyautata mana. Yace in raɗaɗi ya dame ka a zuciya saboda yawan karkacewar mutane a cikin al'umma, wa qillati haya'i ba'd nasi, kuma da ƙarancin wato kunyar wasu daga cikin mutane, wa sa'i ba'd shababi, da kuma wato ƙoƙarin wasu samari wato da suke yi da ɗawainiyar da suke ila alaƙatin muharramatin, wajen ƙulla wasu alaƙa da 'yan mata da mata, wato alaƙa marar kyau ta haramun, fatadhakkar, to kai ma ka tuna. Ma'ana nan yana bin halaye ne ɗaya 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 sai kawo mu. Nan ya shigo mana kuma halin ƙulla alaƙa marar kyau tsakanin namiji da mace, saurayi da budurwa, a je ai abubuwa marasa kyau a ɓoye. Sai ce in kaga al'umma ta shiga cikin wannan abun yayi yawa, kamar yadda muke ciki yanzu, yara 'yan mata lalata su ake ta yi, ga irin waɗannan hotuna na banza da ake yawan ta tutturawa, ƙalla wanda za ka samu wayarsa babu abin da baya so ka gani, ko ba haka ba ne? Shi yasa wasu kullum wayarsu a hannunsu ba sa so ta shiga hannun wasu, saboda mai akwai abin da baya so a kwakwalo a gan shi. Ya tattara hotunan 'yan mata tsirara, yana aikawa wannan, ya aikawa wancan, ya aikawa wannan, kuma saboda wato fasadi. Duk wanda ke wannan yana cikin mutanen da suke son fa alfasha ta yaɗu a cikin al'umma. Kuma Allah Maɗaukaki ya faɗi duk mutanen da suke son alfasha ta yaɗu a cikin al'umma to suna da azaba a duniya da lahira, haka ya faɗa. Suna da azaba mai raɗaɗi kuma a duniya da lahira. Allah ya kiyashe mu daga yaɗa alfasha. To sai ke cewa in ka ga al'umma ta tafi zuwa ga irin wannan abu, kuma zuciyarka ta ne maka wato raɗaɗi saboda wannan, ya ce fatadhakkar, to ka tuna cewa ba kowa ya lalace ba, akwai waɗanda zaka iya koyi da su. Shine ya ce fatadhakkar anna hunaka min ibadillahi, ka tuna cewa daga cikin bayin Allah akwai wanda man wahabahu Allahu jamalan wa nasaba, akwai wanda Allah madauke bashi kyawun jiki da kuma dangantaka mai kyau, dan asali ne shi, ga kuma kyakkyawa ne shi. Wan nisa'u yad'unahu ila alfahishati, ga kuma mata suna kiransa ma suna gayyatar sa ya zo ya lalata da su. Wa ma'a zalika yamtani'u minha, amma duk da haka yaki. Gashi yana da kyau, gashi dan asali, kowa yana son ya kulla dangantaka da shi. Bal yufaddilu sijna ala alfahishati, yana fifita ya shiga cikin kurkuku, a sa shi a kurkuku a daure shi a madadin ya aikata alfasha. Bal qad udkhila sijnu, kai an ma shigar da shi, ay udkhila sijna, an shigar da shi wato as-sijn. Me yasa na gyara wannan? Ya masu nahu, udkhila as-sijnu za a ce ko as-sijna? As-sijna, limadha as-sijnu? Me yasa?
Fi'li madi ne mabni ala
Ala al-majhul. Aha, as-sijnu kuma me? Shine na'ibul fa'il, shi yasa ya zama marfu'i. To ba haka ba ne. Wa jazakallahu khairan.
Yanda abin yake, Udkhila aiki ne muta'addi, saboda haka ne nasaba a kayan sijina.
Na'am, eh. Aha. Aiki ne Akan wa?
Sijina.
Sai nasaba.
Zai zama nasaba.
To ai kuma udkhila aka ce.
To udkhila yake nan fa'il la yasmu fa'il, na fi'il la yasmu fa'ilu.
Aiwa, fi'lun lam yusamma fa'iluhu.
Zai sama fa'ilu.
Aha.
Zai zama kuma sijinu kenan.
Sai zama asibin daidai ka faɗa da malam wannan. To akwai wani ƙaulin?
Ko wancan ko wannan.
A'a, wancan din dai ba shi ba ne, wannan ne da ka faɗa ya fi kusa, amma shi ma ba shi ba ne. Aha, akwai wani? Udkhila sijna ya kamata a faɗa. Yawwa, asali udkhila kamar da ku faɗa fi'ili ne abin nan wanda yake lam yusamma fa'iluhu, ko? Amma ai ana kaddara maf'ulin nasa shine huwa. Udkhila huwa as-sijna, al-maf'ul ath-thani kuwa nasaba yake samu. Mun fahimta? Yau al-maf'ul al-awwal wanda shine na'ibul fa'il, wanda ka'idarsa dama shine zama marfu'i, to shi damiri ne muqaddar Mustatir ne, yana cikin udkhila ɗin, ai udkhila huwa as-sijna. Mun fahimta? Yau haka za a karanta. Yace wa bal qad udkhila as-sijna, shi an shigar da shi ma cikin wato kurkuku ɗin, li adami istijabatihi, saboda bai ba amsa wannan kira da wa matar ta yi masa cewa ya zo ya aikata alfasha da ita ba. Qala ta'ala an Yusufa, dama labarin wa ake so a ba mu? Annabi Yusuf. Allah madauki ba mu labari akan Annabi Yusuf cewa qalat, ita wannan mata, wato imra'atul azizi, matar wannan ko minista zaka ce ko shugaba wanda yake a lokacin Yusuf yake gidansa farkon zuwa kafin shi ma ya zama abin da ya zama. Qalat, sai ta ce fadhalikunna, ba ta tara mata ba da suka ji labari cewa imra'atul azizi rawadat fataha ko wato ta ja hankalin ko ta ƙoƙarin wato lalata da yaron gidanta, sai ta tara mata ta ce ku zo ku gan shi. Da suka gan shi har suka ce kai, wannan ai ba mutum ba ne ma, mala'ika ne ko. To sai ta ce fadhalikunna allazi lumtunni fihi, wannan shine wanda kuka zarge ni akan sa. Kaji jara'a fa, tsaurin zuciya kenan. Yace wala, tace kai, ta ci gaba, Allah madauki na ba mu labari akan abin da ta faɗi, tace wala qad rawattuhu an nafsihi, ni na neme shi akan kansa, ma'ana na nemi mu yi wannan aiki da shi marar kyau, fasta'sama, amma ya tsare kansa, ma'ana ya nemi tsarewa, Allah ya tsare shi. Sai ta ci gaba tace wala in lam yaf'al ma amuruhu, kai wallahi in bai aikata abin da na umarce shi ɗin nan ba, la yusjananna, to sai an sa shi a kurkuku, wala yakuna min as-sagirin, sai ya zama kuma cikin kaskantattu. Me ya ce a lokacin nan? Sai yayi fatan Allah madauki ya sa shi a sijin din a maimakon ya aikata wannan aikin. Kuma a gida ne, gida ne na tsaro, gida ne da ba kowa, ba wanda zai zo, matar gidan ce ta ware, ta kira kanta ta ce hai talak, ta kira shi ta ce zo kai abin da kake so, gashi da kyau, gata da kyau. In aka sami irin wannan me zai faru? Idan ba tsoron Allah ba da karewa daga Allah, sai abu ya auku. To in ka ga al'umma tana cikin irin wannan lalata, a yau wannan yayi, gobe wancan, ka ji abubuwa duk an rikice, to ka tuno cewa akwai waɗanda suka shiga irin wannan hali suka yi haƙuri kuma ba su auka cikinsa ba, to kai koyi da su, kar kai koyi da na cikin mutanen garinku. Mun fahimci abin? Abin da yake so ya faɗa kenan. Sai ke cewa faj'al rusulallahi alaihimus salam nibrasaka fil iffati wan nazahati, don haka ka sanya rusulallahi, manzannin Allah, su zama su ne nibrasaka, haskenka. Nibras ana nufin haske, misbah, yawa, kuma wanda zai zama dalili da ake sa a hanya don ya nuna mutum hanya, shine ake nufi da nibras. Ka sa manzannin Allah su zama su ne haskenka, fitilar da za su haskaka maka hanya, fil iffati, wajen kame kai da rashin aukawa cikin alfasha, wan nazaha, da tsarki a aiki da zuciya. Fa salamatu irdi shabi, wallahi a ce mutuncin bawan Allah saurayi ya kuɓuta, wantisaruhu, da kuma samun taimakon Allah ala shahawati, a ce ya fi ƙarfin sha'awar zuciyarsa, tajun, to wannan kan sarki ne, ala hamati ra'sihi, akan kwanyar kansa. In har bawan Allah ya daure, saurayi ya daure kafin ya aure, bai taba neman, bai taba aikata alfasha ba, to wallahi babu saurayin da ya kai shi. Ka daure duk yadda za ka yi, duk yadda matsi zai kai maka matsi, duk yadda sha'awa za ta kai maka sha'awa, duk yadda za ka kalli abin da ba shi da kyau ya tayar maka sha'awa, ka ce bari ka je ka nema ka yi, to ka daure ka tuna Allah Maɗaukaki baya son wannan abu kuma zai kyamace ka a kansa. Ka yi haƙuri, in ka yi haƙurin nan wallahi in ka tsira za ka ga cewa ka zama babban mutum kuma mutumin kirki. Ka gwada kuma ka gani duk yadda abin ya taso, ka gwada irin ta Annabi Yusuf, ka ce inni akhafullah, ka fita daga wurin, ka gudu, ka kauce, kuma duk matakan ma da za su kai ka zuwa ga wannan abun kar ka bari ka fada cikin su. Da haka ka watsar da wannan kallace-kallacen banzan da kallon fina-finai da duk abin da zai matso da kai kusa da tunanin ma ka aikata irin wannan abu. Allah maɗauki ya tsare mana a zurriyar mu, ya tsare mana halayen mu masu kyau. Yace wa fi halin fitahid dunya, mu karasa dai duka ko? Yace wa fi halin fitahid dunya, idan aka samu halin da duniya ta buɗe ala ba'dhin nasi, ga wasu mutane, mutane suka same ta, yalwa ta musu yawa, wa jalbil khadam, ana kawo khadimai. Nan yana magana akan ɗabi'a irin ta ƙasarsu. Yawwa, duk da nan mu ma ana samun wanda duniyar za ta buɗe masa, a je ƙasar waje a kawo baƙi, su ne masu hidima a gida. Nan su yake nufi wa jalbil khadam. Alkhadam su ne masu maka hidima a gida. Kamar yanzu su a ƙasarsu a Saudi Arabia za ka samu mutum Mafi yawan masu yi musu aiki za su ɗauko daga Indonesia, daga Bangladesh, a ji a ɗauko masu wanke-wanke a gida, masu shara a gida. Wasu suna ɗaukar 'yan Najeriya, duk dai akwai kowane iri. Mata haka su shiga suna wanke-wanke, suna aiki a gidan, za ta zauna, za ta yi aiki, za ta kula da yara. Kaga wannan mai jawo wadata ce ta dawo. An haka an fahimta? To shine yake cewa in aka samu mutanen da suke da irin waɗannan abubuwa, a kuma jalbil khadami lin nafsi wad dari, mutum ya kawo kansa masu yi masa hidima da masu wato yin hidima a cikin gida, ya ce qad ta'anafu nafsu. In aka samu irin wannan duniyar ta buɗe maka, ka sami yalwa, ka sami fantamawa a cikin harkar duniya, za ka sami wani lokaci wato zuciya wato tana kyamar wasu abubuwa, tana samun girman kai, shine ta'anafu. Nan ce a al'unfa ko abin nan al'anafa, al'anafa ake ce masa, shine jiji da kai. An kira shi haka, malamai suna cewa saboda nisba zuwa ga amf, domin amf hancin mutum dama sama yake, yakan ɗaga shi lokacin da yake jin ɗagawa ko to shi yasa ake kiran girman kai ake kiransa anafa. Yawa, ya ce qad ta'anafu nafsu, zaka iya samun rai ya samu ɗagawa bil kibri, da girman kai, wal khuyala, da alfahari. Yace fa idza ahsasta zalika, to in ka riƙa jin wannan, ka ji ya fara shigo maka saboda wadata ta zo maka, fara jin girman kai, in ka fara jin wannan shine fa idza ahsasta zalika, ka fara jin wannan a jikinka, min nafsik, ya ce fa qul laha, to ka ce wa ran naka, ma'ana ka gaya wa ran naka, ka ce ya ke rai, ya nafsu ruwaidan, ki yi sannu sannu fa. Ma'ana in ka ga ɗagawa ta fara zuwa maka saboda daɗin duniya ya fare maka yawa, to ka riƙa cewa ya kai raina, ruwaidan ruwaidan, inna ashrafan nasi nasaban, ai mutanen da ko wanda yafi kowa wato darajar nasaba, wa ajallahum qadran, da wanda kuma suka fi girman alƙadari da ɗaukaka, wa a'lahum inda Allah manzilatan, wanda kuma suka fi kowa ɗaukakar wato matsayi a wurin Allah, qad halaba shatahu, wanda yafi kowa daraja wane ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa darajar nasaba. Shi ya faɗa mana da kansa cewa Allah Maɗaukaki ya zaɓe shi ne daga cikin wato Ƙuraishawa, a cikin Ƙurayshawan ya faɗi ƙabila ƙabila har ya zo kan Banu Muttalib, cewa Allah Maɗaukaki ya fifita shi, ya zaɓe shi kai ya fifita Banu Hashim akan sauran, kuma a cikin Banu Hashim ya zaɓe shi. Ashe kenan nasabarsa mai daraja ce. Shi yasa ma duk mutumin da yake da alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta jini ake ce masa me? Sharifi. Dalilin kalmar sharifin nan ai shine daraja, ma'anan sharifi shine daraja, mutum ne mai daraja, kar a rena shi, dan alul baiti ne, yana da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a cutar da shi. Wannan asalin abin kenan. To ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja. To shine wannan wanda yake yafi kowa daraja, yafi kowa kuma girman alƙadari, yafi kowa ɗaukakar matsayi a wurin Ubangiji. To ka tuna cewa shi manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallama halaba shatahu, ya tatsi wato tinkiyarsa ko akuyarsa, ya tatse ta da kansa, ba wani ya sa aka yi masa ba, bai je ya ɗauko wani mai masa hidima daga waje ya kawo gidansa ba. Mun fahimci wannan? Yawwa, hatta wanda yake masa hidimar Anas ibn Malik, daga baya ne kuma mahaifiyarsa ce take son ya samu albarka a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kawo shi dan ya riƙe wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Mun fahimci wannan? Ashe kenan mutum ya saukar da kansa ƙasa, ya riƙa yin ayyukansa da kansa, ya tuno cewa wanda ya fi kowa daraja to yana zuwa ya tatsi wato abin nan tinkiya ko akuya ya sha nononta. Wa khadama nafsahu, ya yi wa kansa hidima. Wa khasafa na'lahu, ya ɗinke takalminsa lokacin da ya tsinke. Wa nama alal hasiri, kai ya bacci ma akan taburma, hatta athara fi janbihi, har sai da taburman nan ta yi alama a gefen wato abin nan haƙarƙarinsa, a gefen jikinsa, ya zama cewa ga alamar taburma, zane-zanen taburma a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba akan gado ba, ba katifa ba, ba wani abin nan ba, wato kayan jin daɗi, alaihi salatu wassalam. Yace wa fi khidammi sakhbil hayati shaqqa, a cikin kuma wato teku, in an ce khidammi ana nufin ruwa mai faɗi, cikin yawaitar abu, nan yana nufin yawaitar abu, a cikin yawaitar sakhbil hayati, rudanin rayuwa a shaƙa mai tsanani, in rudanin rayuwa mai tsanani ya tunkare ka, ya hau kanka, ya ce wa kasartul mu'amalati ma'a khalqillahi, kuma da yawan mu'amalolin da kake tare da halittar Allah, yasduru khata'un min aqwalihim, Za ka samu kuskure ya fito daga maganganun da za su yi maka. Ma abin da yake faɗa shine, tun da ɗan adam Allah ya sa shi madaniyan ne, mai madaniyan? Ɗan adam madaniyun, dole ne ba zai iya rayuwa ba su cikin 'yan uwansa 'yan adam. Shine ma'anan madani, civilian ne, shine ma'anan civil. Ya zama cewa kullum kana tare da 'yan uwanka ɗan adam, babu mutumin da zai ji daɗin rayuwa a ce ya tafi jeji shi kaɗai, wato ba shi daga shi sai dabbobi. Za ka ga nan da nan ya canza, yana ɗaukar ɗabi'u irin na dabbobi. Haka ne ko ba haka? Duk mutumin da ya saba da hulɗa da wani abu, to sai ya ɗauki halayensa. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan abu. Za ka ga har yake ba mu labari cewa a haƙuri da bin abu sannu-sannu ana samun sa ne a wurin mutane masu kiwon tumaki, amma ahlul ibili, masu kiwon raƙumi, za ka same su suna da jilf. Jilf shine kaushin zuciya, saboda ɗabi'ar raƙumi. Raƙumi makwancinsa magun makwancin aljanu ne, shi yasa aka hana mu sallah fi ma'atinil ibli. Ma'atin shine inda ake ɗaure dabba ta kwana a ciki. Ma'atinil ibli shine makwancin raƙuma, nan aljanu suke kwana. Shi yasa halinsu mai kaushi ne, mai zafi. Za ka shi yasa mai kiwon raƙumi ya fi kowa zafin rai, amma mai kiwon tinkiya zafin ransa bai kai na mai kiwon raƙumi ba, saboda mai alaƙa ɗabi'ar tinkiya kaga yadda take, ko ba haka ba? To alaƙar raƙumi fa shi kuma ya fita zafi. To shi yasa ce duk mutumin da yake gwargwadon irin alaƙar da kake da dabbobi, za ka ga cewa kana ɗaukar halinsu. To ɗan adam Allah maɗauki ya yi shi dan ya zauna da ƴan uwansa ɗan adam ne. Ɗan adam shi kuma dama gwargwado gwargwado, mataki mataki ne. In kana tare da mai kirki, shi ma sai ka ɗau halin kirki. In kana tare da mutumin banza, sai ka ɗauki mai halin banza. To tun da ɗan adam haka yake, dole ne mu'amala da mutane. To ya sani cewa tasduru min aqwalin nasi mai khata'u, ma'ana dole ne ka samu kuskure daga halin mutane. Ba zai yiwu ba za ka samu wani ɗan adam, in kana mafarkin ka samu wani ɗan adam inda kullum wai har abada ba zai bata maka ba, to gaskiya mafarki kake. Yawwa, dole ne ka samu ɗan adam ya bata maka. Duk yadda kuke da shi, duk yadda kake son sa, wata nan sai ka ji gaskiya wani ni ban so abin da ya ba, ban so yi min haka ba, dan me zai riƙa kaza, dan me zai riƙa kaza? Dole ne. Yau to za ka samu kuskure ya bayyana amma mahangar ka cewa kuskure ne alal akalla, ko kuma hakikatan ya maka kuskure din. A wa tusajjalu alhafwatu ala wa tusajjilu, kai anta, kai din kanka, tusajjilu za ka yi rajistarin, za ka rubuta, ma'ana za ka sami alhafwata ala af'alihim, za ka samu kurakurai a cikin ayyukansu, za ka samu kuskure a maganarsu, kuskure a kuma aikinsu. Kawai abin da ke so faɗa kenan, wasa da larabci ne wato saboda ƙwarewa a cikinsa, shi yasa alhafwa da khata duk ma'anarsu ɗaya. Wato za ka samu kuskure a maganarsu, za ka samu kuskure kuma a me, a aikinsu. Yawwa, hina zaka, to a irin wannan lokaci tansa sajayaka, yawwa, tansa sajayaka bil afwi, sai ka sami wato sajayaka ɗabi'unka. An ce sajaya jam'un sajiya ne, sajiya shine hali da ɗabi'ar da ka ginu a kanta, wato halinka da ka ginu a kai ɗinnan, tansa'u ai tukhlisu, sai ta tsarkaka bil afwi, da yin afwa, wasafhi, da rangwame, amman asa'a ilaika, ga mutumin da ya munana maka. Nan abin da ke faɗa shine, a matsayinka na bawan Allah ɗan adam, zaka zauna da ɗan adam, dole kai mu'amala da shi da safe da yamma, ku zauna tare, ku ci abinci tare, ku yi magana tare, ku sha tare, ku tattauna tare. To dole kenan kai tsammanin ka sa ran cewa ɗan adam ɗin nan zai maka kuskure, ko a magana ko a aiki. To abin da ake so shine zuciyarka ta tsarkaka da yi masa afuwa da kuma rangame, shine tansa'u. Ana cewa nasa'a, abin da ake nufi da nasa'a shine zama abu ya zama clear, ya zama garai, shine ma'anan annasu. Shi yasa ake cewa hujjojin Qur'ani hujjoji ne nasi'a. Nasi'a bi ma'ana garai garai suke, kowa zai fahimce su. Shine tansa'u sajayaka, halayenka da ɗabi'unka sai zama cewa sun tsarkaka, ma'ana su yi ikhlasin yin afuwa, ka yi afuwa da ikhlasi da kuma rangwame, amman asa'a ilaika, daga ko kuma ga wanda duk ya saba maka. Kar ka zama cewa kana da riko zuciyarka, duk wanda ya maka abu shikenan kullum ka zauna nan ka bata shi, ka zauna nan ka bata shi. In yi maka abu koda ya zo ya baka haƙuri, bayan shekara 3 in ya sake maka wani sai ka ce dama ai halinka kenan, ka taɓa min kaza. Wannan ba daidai ba ne. In yi maka ya nemi afuwa ka yafe masa, to ka manta da shi. Ku duba fa yadda Allah yake mana mu'amala. Kullum mukan ce mutum ya riƙa dubawa yadda Allah yake da tausayi, da mu'amala yake mana ta keke da keke, da ba za mu zauna lafiya ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya ce? Cewa ya ce ne at-taubatu tajibbu ma qablaha, ko tuba tana yana yanke abin da aka yi kafin sa. In mutum yayi laifi sai ya tuba, tuba na haƙiƙa tsakaninsa da Allah, to Allah maɗauki na rushe gaba ɗaya laifin nan, duk abin da ya sai Allah maɗauki ya yafe masa. Ko ya yi sau nawa ne, in ya tuba tuba mai kyau, Allah na yafe masa. To in ya yafe ɗin nan kuma, ran tashin alƙiyama zai zo, in ya zo gabansa an zo masa hisabi, zai sako cikin abin da aka yayi tuba ɗin nan, za a sako shi cikin laifuffukansa? Ba za a sako ba. Don haka kai ma idan aka yi maka laifi, har dai ka yadda ka yafe, to ka manta da shi, kada ya zama kana da riƙo, ka zama cewa dan adam ka sa shi a wani aji har abada ba za ka fidda shi daga wannan ajin ba, cewa ai dama halinsa kaza ne, kullum ai ba zai canza ba. Haka in yi maka yau, ko da ka ce ka yafe, gobe ko bayan shekara 10 ma in ya sake, sai ka ce ai dama na san shi da haka ba zai abin. Wannan ba daidai ba ne. In ka yafe masa, to ka yadda ka yafe, ka kulla, ka kaddara cewa wancan din kuma da ya zo kuskure ne, irin yadda dan adamtaka takan sa mutum ya kuskure, yadda yake wa Allah ma, kai wane ne ba zai maka ba? Mun fahimci abin? Yawwa. To sai ka sami rangwame, kai wa dan uwanka rangwame ce wa tazakkar, kuma ka tuna cewa anna hunaka, ka tuna cewa akwai wanda man ulqiya fil jabbi, akwai wanda aka jefa shi a tsohuwar rijiya, wahidan, shi kadai, wa fil ghurbati faridan, yana cikin bakunta shi kadai har yanzu, wa fi umrihi saghiran, yana ƙarami a rayuwarsa a lokacin, wa ma'a hadhihi al makaid, duk da wannan makircin iri iri, afa amman fa'ala ma'ahu al azaima, yayi afuwa ga wanda ya aikata wannan irin manya-manyan abubuwa gare shi. Nan ma zancen wa yake? Zancen Annabi Yusuf ne. Shine wanda aka jefa shi fil jubbi, fi ghayabatil jubbi, ko a cikin wato abin nan duhun tsohuwar rijiya shi kadai, wa fil gurbati faridan, a cikin bakunta, ba a garin su ba ne, a jeji ne ko, shine gurba, faridan kuma shi kadai, sai da mutanen Jordan suka zo wucewa suka tsince shi, suka ɗauko shi, suka zo Egypt, suka zo suka sai da shi. Wa fi umrihi sagiran, kuma sannan lokacin a cikin rayuwarsa yana ƙarami, ba wanda zai iya taimakawa kansa ba ne ma, yaro ne ƙarami, aka ce an fita wasa da shi, aka zo da riga da jinin ƙarya, aka ce kirkeci ya cinye shi. Wa ma'a hadhihi al-makayid, kun ga duk wannan makirci ne, jefa shi rijiya da yana shi kadai ba mai taimakonsa, yaro ƙarami ba zai iya, ba shi da ƙarfin da zai taimaka wa kansa, sai ce tare da wannan makircin da ya samu dama, afa an man fa'ala ma'ahu al'azaim, sai rangwame ga wanda ya aikata masa wannan manya-manyan abubuwa. Al'azaim yana nufin manya-manyan laifuffuka. Mun fahimci abin? Yawwa, wanda ya masa wannan babban laifin, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya samu abin kamar da muka karanta a darasin sira, da ya samu iko akan mutanen Makka, mai musu? Ai musu afuwa, har suna tsoron cewa zai yayyanka su, amma me ya ce musu? Yace izhabu fa antum tulaqa, ku tashi ku tafi, an sake ku. Kaga wannan afuwa kenan. Yawa, to haka nan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yayi wa yan uwansa, wa qala lahum, ya ce da su, qala la tathriba alaikum al-yawm, babu zargi akan ku yau, yaghfiru Allahu lakum, Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, kuma shine mafi jinkan masu jinkai. Muna fata Allah madauki ya ba mu waɗannan halaye. Duk halin da muke ciki marar kyau a cikin mujtama'at ɗinmu, a cikin al'ummominmu, garin da muke da yadda muke zama, to mu yi haƙuri mu ɗauko irin waɗannan mu riƙa karantawa, za mu ga cewa muna da abin koyi, muna da wanda in muka yi koyi da shi za mu samu nasara. Mutanen kirki ba sa karewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa har tashin alƙiyama sai an samu wata jama'a akan gaskiya. Don haka kada ka kaddara cewa ai duk duniya ta lalace babu masu gaskiya, in ba haka ba ne. La'alla kai ma kana ciki, kai ƙoƙari ka zama cikin su din. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. To.